Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Jamila, abin ya bani mamaki, ya na zo na shirya za mu fita inda na gaya miki kuma na ganki da hijabi. Ke da muka yi da ke za mu fita kuma haka za mu fita da ke ai ta kallon mu. Da sake ki shiga ki je ki cire wannan hijabin ko kuma ki sa shi a jaka ko kuma in ɓadda bani zaki in mun tafi can inda za a yi sha'ani ki sa shi a jaka ki fito min a mutum sak.
Ai zancen cire hijabi babu. Dan yanzu ma da nake faɗa maka, na zo ne in sanar da kai cewa mahaifina ya hana ni fita. Ba inda za mu je da kai. Na fasa. Mahaifina ya hana ni fita.
Me nake ji? Sai na ji kwakwalwata ta yi wani ikisa sayin haka. Na ji ta juye min te min gida-gida. Wace irin magana kike?
Ni ba shi nake son ji ba. Illa mahaifina ya riga ya mun magana. Sannan ba zan so in saɓa wa mahaifina ba. Ba zan so hakan ba. Saboda ba na so in faɗa tsinewar Ubangiji.
Ai tun lokacin da muka gama shirya wannan maganganun muka shiga cikin muka canja layi, muka shiga cikin sabanin shari'a. Sai daga baya yanzu ni kin saba in ba ki saba iyayenki ba, ni kin saban ai. Tunda nan muka zo muka shirya da ke za mu fita. Mu je mu hurɗoɗin mu, na zo na ɗauki kuɗi na na baki. Tunda haka ne na gode, ba komai, Allah ya saka da alkhairi abin da kika yi min, na gode, madalla, kamata dini tudana, ke ma za a yi miki abin da kika yi min, amma babu kira ba abin da zai ci gawayi, ki ban kuɗi na. Shiga.
Kuɗi fa? Okay. To ka biyo ni ka karɓi kuɗin.
In na isa in shigo in karɓa.
Na ce in ka isa ka biyo ni ciki ka karɓa.
To in kin isa ke ya ce ke cikakkiyar ya, in kin isa ki zo nan ki maimaita a nan gurin. Zan yi wulaƙanci yau, zan yi cin mutunci, dama ni ba mutunci na sani ba, zan yi wulaƙanci yau. A ban kuɗi na, ‘yar wahala, wahalalliya ‘yan gidan ɗan durgu, a ban kuɗi na wahalalliya, wahalalliya, a ban kuɗi na.
Maza ka yi sauri ka dawo.
Aikensa zaki ne?
Ina ma aike shi.
Ai da kin aike ni na kai miki.
Kai da kanka?
Kwarai kuwa. Kaf garin nan ina da kamar ki ne?
To kuma gaskiya haka.
A?
Babu gaskiya da wannan kuma.
To me in kin aike ni? Tunda ni ma ina aiken ki ai.
A gaskiya ne.
To yanzu abin da nake so da ke zuwa ne mu shirya fita.
Fita kuma?
Eh.
Gaskiya ina jin tsoro. Kaga fa wancan fitan ma fa da aka yi fa gaskiya na dan tsorata kaɗan.
Haba dan Allah, tun da kike a tarihinki na duniyan nan, ka fatalin Najeriya, ƙasar nan da muke ciki, kin taɓa ganin wani rago ya zama gwani? Kin taɓa ji an ce wannan rago ne ya yi nasara?
Eh, maganan ka gaskiya ne, amma gaskiya ina jin tsoro.
Na san me isa kike tsoro. Inda muka je da ke akwai 'yan sa ido na sa ido sana'ar banza.
Ashe ka gane.
To yanzu inda na samo mana malafa ce, ba wanda zai gan mu. Ina gaya miki inda muga
Fa kar fa a kuma irin wancan.
ni in gaya miki magana, sako da sako a garin nan ina ne ban sani ba malafa.
Na sani na.
Duk inda kika sani inda za a je a ɓuya babu inda ban sani ba. Sai dai kurin Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu gane.
Amin, amin.
Yawwa yar uwa, yar gari. To yanzu ya kike ganin za a yi?
Kai za ka faɗi yadda za a yi.
Ni zan faɗi yadda za a yi, kin ban dama?
Kai za ka na baka. Na gane.
Yar gari, Allah shi kiyaye mana ke yar gari.
Na gane. Na gane, amin.
Haka nake son ki yar gari.
Na gane.
Duk wanda ya ce ba ke ba zan ce ba shi ba.
Gaskiya ne, na gane.
Eh, kin riga su kin ce Allah ta waje na. To yanzu ya za a yi?
Sai lokaci.
Da kin ga mai dan sau a nan gurin, kawai ki hau. Shi kuma zan gaya masa inda zai zo ya kaki.
Ba wani. An gama.
An gaishe ki yar gari.
An gama.
Wa ya ce ba ke ba?
An gama.
Eh, fara ne farar aniya.
Sai an
Eh, an gaishe da farin gaske ba farin mai ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.